أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan channel ɗin tamu ta Darul Ilmi, muna yi wa kowa da kowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan dai ba manta ba, har yanzu dai muna ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Ishmawi, wanda Sheikh Abdulbari Ar-Rufa'i Al-Maliki ya wallafa ta game da Allahu bi rahmati. A darasinmu da ya gabata mun fara karatu akan abin da ya shafi sharruɗa na limanci. Ba mu kammala babin ba sai lokaci mana halin nasa, wanda yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Malamin ya ci gaba da cewa wa yajuzu uluwul ma'mumi, ya halatta mamu ya ɗaukaka ala imamihi akan limaminsa. Misali, limamin ku yana nan a ƙasa, ko kuma mamu sai a yi muku wani dakali a bayan nasa, kuna hango shi a can ƙasa. Shine ma'ana wuluwul mamumi, mamu ya ɗaukaka ala imamihi, sama da limaminsa. Sai ya ce walau bi satahin, ko da da gidan sama ne. A satahu ana nufin gidan sama. Misali, limamin ku yana ƙasa, ku kuna sama, ya halatta a musulunci, babu wani laifi. Amma wala ya juzu lil imami alwuluwu, baya halatta limami shi ya ɗaukaka ala mamumihi akan mamunsa. Misali, mamu suna ƙasa, shi yana sama, baya halatta. Illa bi shay'in yasirin, sai dai ɗaukakan ɗan wani abu wanda yake kaɗan, ka shibiri, kaman wato a shibir shine kaman ɗani ɗaya, misali kaman kamo ɗaya, wana wuhi da makamancinsa, wannan kan babu laifi. Misali, kaman tsawon bulok ɗaya ko bulok ɗaya da rabi, shikenan, saboda larura mamun suna ɗan ƙasa da shi, wannan babu laifi. Amma a sa liman a sama, mamu suna ƙasa, baya halatta. Wa in qasada al-imamu, idan liman ya kudirce a cikin zuciyarsa, awul ma'mumu, ko kuma shi mamu ya kudirce a cikin zuciyarsa, bi wuluwihi, bisa ga ɗaukakan nasan, alkibra, ya kudiri niyan girman kai a cikin zuciyarsa, ba tare salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Limami ne ya ɗan ɗara ga mamunsa, misali kaman bulok ɗaya ko bulok ɗaya da rabi, mamu suna ƙasa, sai ya ji a ransa dalilin da ya sa ya ɗaukaka a kan mamunsa saboda shi malami ne, saboda shi limami ne, shi yasa aka yi masa haka, sallarsa ta ɓaci. Haka nan shi ma mamun da yake saman sai ya ji a ransa ya ce ai abin da ya sa ya haye sama da limaminsa saboda ai shi ne mai kuɗi, shi ne ya gina wannan masallacin, sallarsa ta ɓaci. Allah ya sa mun fahimta malamai. Wa min shuruɗil mamumi, yana daga cikin sharuɗa na mamu, an yanwuya ya kudirce a cikin zuciyarsa al-iktida'a, ma'anan zai yi koyi bi imamihi, da limaminsa. Idan ka zo za ka yi koyi da liman, ga liman a gabanka, an yi sahu, an gyara sahu, an tsaya, liman ya kabbara ya ce Allahu akbar, kun ga liman ya shiga sallah kenan. To ku da kuke mamu, bayan kabbarewar limami nan ne kuma za ku yi kabbara. Daga nan sai ka kudure a cikin zuciyarka, ka sa a cikin zuciyarka yanzu za ka yi sallan azahar, kana mai yin koyi da liman, sai ka ɗauka hannayenka duka biyu sai ka ce Allahu akbar. Amma malam, biɗa ne, babu kyau ka ce nawaitu ada'a fardi salati zuhri iktida'a bil imam. Wannan Allahu akbar bai zo a cikin karatu ba gaskiya. Mu sauƙaƙe wa kawunan mu. Wala yushtaratu, ba sharɗanta ba, ma'ana babu wani sharaɗi fi haƙƙin imami, ga haƙƙin liman, an yanwuya al'imamata, yayi niyyar limanci. Ma'ana limamin mu gashi mun sa shi a gaba.
Za mu bi shi sallah. Shi kuma ya kudirce a cikin zuciyarsa ya ce nawaitu ada'a fardi salati zuhuri imaman, ya ce shi limami ne. Wannan babu wannan sharaɗin. Kawai ya yi niyan sallan azahar ɗinsa kawai shi kenan. Illa fi arba'i masaila, sai dai a Malikiya suka ce sai da cikin matsaloli guda huɗu. Fi salatil juma'ati, a sallan juma'a, wa salatil jam'i, da kuma sallan jam'i. Aka ce sallan jam'i shine sallar da ake haɗa salloli guda biyu, azahar da la'asar saboda wata larura, magariba da isha'i saboda wata larura. Wannan larurar insha Allah ta'ala za mu bayyana su a cikin wasu littattafai, ba mu da lokaci. Wa salatil khawfi, da kuma sallan tsoro. Akwai sallar da ake yi sallan tsoro. A wannan lokacin ma liman zai yi niyan bayar da sallah a matsayin sallar liman. Wa salatil istikhlafi, da kuma sallan mayewa. A wannan lokacin shi ma zai yi niyya. Misali, liman ne yana jan mutane sallah, mamu sallah, sai alwalansa ta warware. Kun ga zai jawo wani, shi wanda aka jawo wannan aka ce sai yayi niyya lokacin da zai shiga gurin limanci. Wa zada ba'dhum, wasu daga cikin malaman Malikiya sun yi ƙari fadlal jama'ati, wato falalan jam'i, alal khilafi fi zalika, bisa ga saɓani akan haka. Sai ce wa yustahabbu, ana so taqdimu sultani, a gabatar da shugaba na gari, sarkin gari, fil imamati, ga limanci. Sarkin gari shine ya cancanta ya zamanto limami, shine ya cancanta ya zamanto alkali, shine ya cancanta ya zama muku malami wanda zai yi muku wa'azi. Haka aka fi so. Yanzu duk limaman da sarakuna suke sa su suna nan a mazauninsu nan, wato na'ibi suke. Sun rabul manzili, sannan kuma mai gida. Mutum ne ka kawo masa ziyara gidansa, in za ku yi jam'i, to wannan mai gidan son samu shi ya zame muku liman ya ja ku sallah. Ko kuma ina da masallaci na a nan, sai ka kawo min ziyara a matsayinka na malami, duk iliminka, ko da ma a gabanka na yi karatu, ko kai malami na ne, sai dai in na baka izini, ce bismillah malam akramakallah ka ja mu sallah. Amma in dai ban ba da izini ba, dole ka bi ni sallah. Sun musta'jiru, sannan kuma sai ma'aikaci, yukaddamu, za a gabatar alal maliki, wato bisa ga wanda yake wato bawa. Summa za'idu, sannan kuma sun yi ƙari fil fikihi, wato ga wanda ya fi sanin karatun fikihu. Summa za'idu fil hadisi, sannan kuma wanda ya fi sanin hadisi. Summa za'idu fil qira'ati, sannan wanda ya fi iya karatun Alkur'ani. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, domin shi mai yafiya ne. Allah ka yi mana gafara, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.